Allah ko sun ce maka sun yarda da kai da baki, ƙarya suke maka. Yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Haka Allah ya ce yurdunakum bi afwahihim, suna nuna sun yarda da ku da bakin su, wa ta'aba qulubuhum, amma zukatansu suna kin ku, wa aktharuhum fasiqun, da yawan su kafirai ne. Ashe kenan wanda zaka nemi yardarsa shine Allah mahaliccinka. Duk wani wanda ba Allah ba ka tsaya kana neman yardarsa, kana bata kanka lokaci ne. Amma idan kana neman yardan Ubangijinka shine abin neman yarda. Yardar Ubangiji kuwa za ta tabbata ne ga bawa lokacin da kake wa Allah da'a sau da kafa. Abin da ya ce kayi kana ƙoƙarin yi, abin da ya ce ka bari kana ƙoƙarin bari. To idan Allah ya yarda da kai sai ya sa bayi na gari su yarda da kai. Duk wanda zaka ga yake ka mutumin banza ne. Amma idan ka ki neman yarda Allah, ka je kana neman yarda mutane, me zaka faɗa su ji daɗi, me zaka faɗa su yarda, me zaka faɗa su so su ce ka burge su, to sai Allah ya ki yarda da kai kuma su ma ba za su amince da kai ba. Dan zukatan a hannun Allah suke gaba ɗaya, shi ke sa a yarda da mutum ko kuma a ki yarda da mutum. Da haka idan Allah ya yarda da mutum sai ya kira mala'ika Jibril ya ce da shi na yarda da wani, ina kuma ƙaunar shi, da haka ka so shi. Sai mala'ika Jibril ya so shi, sai ya shela a dukkan sammai guda bakwai cikin mala'iku, ya ce ya ku mala'iku, Allah na son wani, kuma ku so shi. Gaba ɗaya mala'iku sai su soka ko su soki. Wa ma ya'lamu junuda rabbika, yawan mala'iku ko wai san su ba Allah ba. Sai duk mala'iku su soka. Bayan mala'iku sun soka, manzon Allah ya ce to sai Allah kuma ya sa ma karɓuwa a cikin zukatan bayinsa a nan sararin duniya. Bayi na gari, waɗansu sun ganka, waɗansu ba su taɓa ganin ka ba, waɗansu labarin ka suka ji, waɗansu maza, waɗansu mata, duk sai ka ji sun aminta da kai bayan baka taɓa ba su wata kyauta ba, ko sisin kwabo ko kwandala ba ta haɗa ku ba, ba abin da ya taɓa haɗa ku na maslahar duniya, amma biyayya da kaiwa Allah sai Allah ya sa maka wannan karɓuwa din. A sai idan muna neman yadda sai mu nema a wajen Allah. Sawa'un malami ne kai, sawa'un dan kasuwa ne kai, sawa'un dan siyasa ne kai, dan boko ne kai, mace ne, namiji ne, ko ma wane ne yake neman yadda ya nema a wurin Allah. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a. Buwaya da ɗaukaka a wurin Allah take, in ka nema sai baka, ka nema a wajen sa, ka nema a wurin mutane. Amma ka nema a wurin wani wanda ba Allah ba, to ba zai yarda da kai ba. Walan tarda anka al-yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum, qul inna hudallahi huwal huda. Ka ce da su shiriyar Allah ita ce shiriya. Dukkan shiriyar da ba ta Allah ba, ba sunanta shiriya ba. Shiriyar Allah ko a rubuce take cikin Alqur'ani, a zane take a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya zo da abu yayi da'awar cewa shiriyar Allah ce, sai mu ce kawo ayar da za ta gaskata ka, kawo hadisin manzon Allah da zai gaskata ka, kawo wata shaida ta tarihi cikin ayyukan sahabbai ko maganganun sahabbai da za su nuna ayar nan da ka kawo haka take nufi, hadisin da ka kawo haka yake nufi. Da mutum ya kawo wannan shikenan. Amma ko da yayi da'awar abin da ya zo da shi shiriyar Allah ne, sai ya kasa kawo aya da za ta ba shi shaida kan haka, ko ya kasa kawo hadisi da zai gaskata shi, ko ga ayar ga hadisin amma kash fassaran sahabbai da tabi'ai ba haka ta tafi ba, shi yayi gaba su sun yamma, sai a ce to abin nan ba shirya ba ne ba, cire sunan shirya daga wannan abin, je ka nemo wani abin da zai ansa sunan shirya ka bashi, domin da'awa ba za ta sa kawai abin ya zama shirya ba. Ina fata an fahimta. Qul inna hudallahi huwal huda, kace da su shiriyar Allah ita ce shiriya. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilmi, wallahi inda zaka bi soyayyen soyayyen zukatansu bayan abin da ya zo maka na ilimi, malaka min Allah min waliyyin wala nasir, baka da wani wanda ba Allah ba min waliyyin makusanci da kusancinsa zai amfane ka, wala nasirin ko mataimaki da zai iya taimaka maka babu, in dai har ka rabu da Allah. Wannan magana ana fuskantar da ita ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa Allah ya san manzon Allah ba zai bi soyayyen soyayyen zukatan mutane, amma abin nan da Hausawa ke cewa ne wa ana tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro. In ya zanto Allah ya ce da manzansa wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala nasir, to me zai ce min, me zai ce maka, me zai ce muku? Wane ne daga cikin mu kuma zai bi soye-soyen zukatan mutane, ko ya bi son zuciyarsa, ko ya bi son zuciyar wani, kuma ya kasance Allah ya masa rangwame? Babu shi. Tunda manzo Allah ma an ce da zai bi son zuciyarsu to da ba ya da wannan da zai taimake shi in ba Allah ba. To ina ga sauran gama garin mutane. Wannan aya haka Allah ya faɗa, wala in tabata ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala nasir. Amma a wata ayar daban wadda za mu je kanta nan gaba kaɗan, wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak wa ma anta bitabi'in qiblatahum wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd.
Wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi innaka idhan lamina al-zalimin. Ha kuma can ƙarshe ƙarshen suratul ra'd, wa kadhalika anzalnahu hukman arabiyya wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da ma ja'aka min al-ilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala wa. To abin tambaya a nan gurin an ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi, sai aka yi amfani da kalmar allazi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. A can wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma, sai aka amfani da ma ja'aka min al-ilmi innaka idhal min adh-dhalimin. An gane ko? Can akwai ƙarin min, amma cikin suratul ra'di sai aka kawo ma ba tare da min ba. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da ma ja'aka min al-ilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala wa, ba ƙarin min, kuma aka amfani da ma ba allazi ba. Me bambanci tsakanin allazi da ke nan da ma da ke can gaba kaɗan da kuma da ke can ƙarshe ƙarshen suratul ra'd? Shine suka ce a nan gurin akwai bambanci, domin da ma da allazi duk da kowanne ismul mausul ne, ya iya yiwa kowannen sai zanto ismul mausul, to amma allazi ta fi cikakkiyar ma'ana sama da ma, domin ma wani lokaci takan zama na kira, wani lokaci takan zama ma'arifa, amma allazi da'iman ma'arifa ce ba na kira ba ce. Kuma yana daga cikin khasa'is ɗinta ita allazi, lamun ɗin da ke cikin ta lazima ce. Sannan kuma abin da yake sa ma ta zanto da'iman ma'arifa, abu guda biyu na fito da ita, ko dai ta zanto sifa ce na ismul ishara, amman hadha allazi huwa jundul lakum, hadha allazi, kaga za din na ismul ishara ne, allazi sai zanto sifa ce na shi. Duk abin da ya zanto sifa ga wani, wato ya bayyana wani ma ballantana kuma ya bayyana kansa sai masa wahala. Ina fatan kun fahimta. Amman hadha allazi yarzuqukum in amsaka rizqa bal lajju fi utuwin wa nufur. Ma'ana takan zanto sifa ga ismul ishara. Baya ga haka, ko da akwai ihtimalin allazi, wani zai iya ce ma akwai ihtimalin ta zama na kira, to arrifuha silatuha, domin allazi ismul mawsul ne, ismul mawsul dole kuma ya samu sila, sila ɗinsa kuma zai ta'arifin sa kenan. Dan haka dai idan cikakken ilimi ne sai a yi maganan allazi, idan ilimin bai kai wancan faɗi ba sai a yi maganan ma. Domin a nan wala qul inna hudallahi huwal huda, shiriyar Allah ta shafi ka san Allah da sunayensa, ka san Allah da sifofinsa, ka san Allah da umarninsa, ka san Allah da haninsa, ka san Allah da wa'aduhu, ka san Allah wa wa'iduhu, ka san ka san ka san ka san. Shi yasa aka ce wala nitta ba'ata ahwa'ahum ba'da allazi. Amma a can gurin ko maganan alqibla ce kadai. Wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak wa ma anta bitabi'in qiblatahum wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma, tunda ilimin kaɗan ne, ma min ba'di ma ja'aka min al-ilmi innaka idhal lamina zalimin. Wato bai kai cikar allazi ba kenan. Haka a can ma wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da ma ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala waq. Saboda ba'd ne, Allah da kansa a ayat da take kafin wannan ya ce wa min al-ahzabi man yunkiru ba'dahu. To tunda ba'd ne kaga ma bai kai abin nan girma ba, shi yasa shi ko min ba a sa ba. Amma a can gurin tunda kibla wato ba wato yana da dan faɗi shi ma maganin kibla, sai aka kawo min ba'di ma aka min ilmi innaka zalla min az-zalimin. Duka dai wannan kwakwale kwakwale ne da malamai suke yi dan ƙoƙarin fayyacewa. Duk wannan sakamako ne na abin da ake kira at-tadabbur. Shi yasa muke kira cewa kullum ake karanta alqur'ani a rinka yin tadabburi. Natija ta tadabbur shine sai ka fita da irin wannan sakamakon, gane mu'jiza ta alqur'ani da hikimomi da balaga ta alqur'ani da fasahar zance da dabaran magana da ke cikin alqur'ani. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala nasir. In ka bi soye-soyen zukatansu bayan abin da ya zo maka na ilimi, bayan abin da ya zo maka na shari'a, to baka da wani wanda ba Allah ba wanda zai jibinci lamarinka ko wanda zai taimake ka. Sai Allah ce
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم.
نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Ubangiji ce allazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi, yatlunahu haqqa tilawatihi, ko kace suke karanta shi haƙiƙanin karanta shi din, ko kuma kace suke bin shi haƙiƙanin biyayya ta sa, suna masa biyayya ta sau da kafa, ulaika yu'minuna bih, irin waɗannan su ne suke imani da shi imani na gaske. Wato dai yatlunahu ko ya zanto ma'anarsa daga attilawa ne, ko yatlunahu ma'anarsa daga tala yatlu, wato shine idza tabi'a shay'a daga al-ittiba, bin littafi din kenan. Wato wanda muka ba su littafi suke karanta shi hakikanin karanta shi, wato suka kyautata lafazin su wajen karatun littafin da aka ba su, suna furta kalmomin yadda ya dace kamar yadda Allah ya saukar da shi, kuma suke yin biyayya ga kowace aya da ta yi musu umarni, suke hannuwa ga kowace aya da ta yi musu hani. Wannan su ne wanda suke yatlunahu haqqa tilawati. Dan ribar karatu shine fahimta, ribar fahimta kuma shine aiki. Idan mutum kawai ya ɗauki ribar karatu shine karatu, yana yin karatu dan karatu, to kaga ba zai ci riba ba. Amma yana yin karatu dan fahimta, yana ƙoƙarin fahimta dan aiki, to kaga ya bi abin yadda ake buƙata. Wannan su ne yatlunahu haqqa tilawatihi, Allah sa mu cikin su. Ko kace yatlunahu haqqa tilawatihi, suna bin littafin hakikanin bansa. Duk wanda suka zama haka, ulaika yu'minuna bihi, irin waɗannan su ne suke yin imani da shi. Wato sai zanto allazina atainahumul kitaba, allazina da abin da ya biyo bayan ta duk matsayin mubtada ne, ulaika yu'minuna bihi, wannan kuma duk matsayin khabar. Wa man yakfur bihi, dukkan wanda ya kafirce wa littafin kuwa, fa ulaika humul khasirun, to irin waɗannan su ne hasararru. Allah kar ka samu cikin su. Ya bani Isra'il, ya ku ƴaƴan gidan Yaqub, zurriyar gidan Yaqub, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imata wadda na ni'imta ta akan ku, wa anni faddaltukum alal alamin, kuma ni na fifita ku akan da yawa daga cikin mutane a zamanin ku. Wattaqu yawman, ku ji tsoron wani ne, la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wanda wata rai ba za ta amfanar da wata rai komai ba, wala yuqbalu minha adlun, ba za a karɓi fansa ba, ko da mutum zai bayar da cikin duniyar nan na zinari da azurfa ba za a karɓa ba. An gane ku? Wala tanfa'uha shafa'atun, kuma ceto ba za ta amfani wannan rai din ba, wala hum yunsarun, kuma ba za a taimaki duk waɗanda suka je lahira din ba tauhidi ba. Wato yin ranar tashin kiyama wata rai ba za ta amfanar da wata rai komai ba. Amfanin da kowace rai za ta yi maka shine a nan gidan duniya. Idan ka ga cewa wata rai ta amfanar da ita, ta amfanar da wata rai, to mutum ya tafi da wani nau'i na guzuri na tauhidi ke. Mutumin da yake da tauhidi amma yana da kaba'ira, to ceton mai ceto zai masa tasiri. Amma mutumin da baya da tauhidi sannan ya je lahira a haka, ceton mai ceto ba zai masa amfani ba. Dukkan mutumin da ya kasance laifin da yawa Allah shine kafirce ma Allah, bijire ma Allah, rusa rukunin tauhidi, shirka kenan, rayuwa akan bid'o'i, ceton mai ceto ba zai masa amfani ba. Domin ga hadisi ya tabbata cikin Bukhari har ma cikin Muslim, maza Allah zai kamo waɗansu ya tafi da su cewa dan a ba su dama su sha daga tafkin Alkausara, sai a dakatar da su. Ya rinka cewa usaihabi mabiyana ne na baya, duk da ba su yi zamani da ni ba, amma sun riƙe addini na. A ce laqad ahdathu ba'daka wa ghayyaru, bayan ka bar duniya sun canza addini, sun ƙyale sunna sun ɗauki bid'a, sun ƙyale tauhidi sun ɗauki shirka. Amma canja abin suna suka yi. In suka ɗauki shirka ba sa sa mata suna shirka, sai su ce tawassuli, kamun kafa ne da salihan bayi. In suka ɗauki bid'a kuma sai su ce bid'a ce amma hasana, bid'atun hasana ko mustahsana, kyautata ta suke ita bid'ar su kayata ta. Domin idan suka ce bid'a ce suka yi shiru, mabiyansu ma ba za su karɓa ba. Amma in suka ce bid'a ce kyakkyawa, kaga sun farauto zuciyarka da wannan kalmar kyakkyawa da suka faɗa. Haka idan suka ce abin shirka ne ba za ka yadda ba, amma suka ce tawassuli ne, kama kafa ne da salihan bayi, sai.
Ya ce a to waye zai kiya kama kafar salihan bayi? Ko nan ma zaka je ganin shehu ba sai ka bi ta ganin, sai ka bi ta kama kafar wani ba cikin manyan manyan fadawa. In zaka je ganin sarki ba sai ka bi ta kan waziri, ka bi ta kan waye. In zaka je kaga gauna ba sai ka ga director na protocol ba ko waye. To kuma shikenan sai ka je wajen Allah kai da kafa, kai tsaye haka kawai, ba za ka kama.